Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 23. Mun tsaya daidai inda. Yanzu Safaru, saboda baka san ciwon kanka ba, Alhaji ya kasa kuɗi ya saka ka a makaranta, amma shine zaka wani ɗebo kafa sati ɗaya ka dawo gida akan wani dalili na banza da wofi? Ina ruwanka don Ashiru ya siya mata waya? Na ce ina ruwanka? Can wancan lokacin baya da ta taɓa yin wayar, don ubanka ka san ma da zancen. Idan tana da niyyar lalacewa da tun can bata lalace ba. Miƙewa ta yi tare da nuna shi da yatsa ta ce, to wallahi bari ka ji in yi maka rantsuwar musulunci. Wallahi tallahi kar in ji kar in gani wai ka yi musu zancen wayar nan da sunan ɓacin rai. Ban amince ba, ka ji na faɗa maka. Kuma wallahi yanda ka ɗauko kafa yau ɗin nan ka zo, a yau ɗin nan za ka koma ba sai gobe ba. Sannan ma garin nan kuma idan har ba hutu aka yi ba ban amince ka zo shi ba. Domin haka baka isa ka zubar min da mutunci a wurin Alhaji ba, ka ji na faɗa maka. Daga haka ta ƙwala wa Fakiha kira kan ta zo ta ci gaba da raba abincin, ita kuma ta shige ɗaki rai a matuƙar ɓace.
Tsaye kawai yana mai jin wani irin tashin hankali da bai san ma yadda zai fasalta shi ba. Wai mama ko ta san me yake ji a kan Binafa? Jiya sam bai samu ya rantsa ba tunda ta yi nasarar shaida masa wannan mummunar maganar. Wallahi tallahi zai iya ɗaukar mummunan mataki akan koma waye akan Binafa. Shi shi kenan kawai don ya ɓata taimako sai a bar shi da ita ya yi abin da ya ga dama. Idan ba iskancin banza ba.
Akan me zai siya mata waya to? Ya jima a tsaye tsawon lokaci yana karantar wasiƙar Zaki. Ya saƙa ya warware, ya saƙa ya warware, ya rasa ma tudun dafawa. Yana nan a haka sai ga babansu ya yi sallama ya shigo. Daga ganin irin kallon da yake bin shi da shi, ka san cewa labari ya riga ya gama yi masa. Cikin nuna ɓacin ransa ƙarara shi ma ya ce, mutumin banza, mutumin magori. Cike da fatan Allah ya sa baban ya fahimce shi a wannan magana, ya yi ƙasa da murya ya ce, yanzu kai ma baba laifina za ka gani kenan? Binafa amana ce a gare mu, bai kamata mu bar ta tana rayuwa kara zube ba a duk yanda ta ga dama. Binafa ce kake magana tana rayuwa kara zube? Me ka taɓa gani ko ka taɓa ji an ce ta yi wanda ba daidai ba? Ka faɗa mini shi, ni kuma na yi maka alƙawarin ɗaukar mataki da kaina. Ƙasa yayi da kansa yana wani turo baki ya ce, to amma dai ai wannan wayar bata kamata ba. Idan ma magana yake so ya yi da ita ai kira ta wayar mama mana. Kai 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 kai, don Allah ba na son shirme, ka ji ko? Ɗauki jakarka ka juya yanzu yanzu, ba sai an jima ba ka koma. Wani irin shock ne ya ziyarce sa a lokaci ɗaya wanda har bai san sanda ya ɗago ya kalle shi ba bayan yana faɗin, haba baba, don Allah ku bari zuwa gobe. Wallahi yau za ka juya ka koma Jafaru, ka ji na faɗa maka. Idan kuma karatun ne ba ka so sai ka faɗa wa Alhaji Usman ɗin ya daina asarar kuɗinsa a kanka. To ai ni yanzu ba ni da isasshen kuɗin da zan koma yau ɗin. Au, yanzu ashe ma ba ka da isasshen kuɗi amma ka yi ƙunar baƙin wake ka ɗauko ƙafarka ka zo ko? Fitowa mama ita daga baranda ta watso mashi 5,000 tana faɗin, ga su nan, ɗauka maza da zafi ka juya ka koma, ka ji na faɗa maka. Ta faɗa daga ƙarshe tana mai riƙo daga cikin ƙarfen turakan da suka riƙe barandar ɗin ta ci gaba da faɗin, aikin banza aikin wofi. Wannan ai isar baka isa ba ce kake nuna. Idan har so kake ka nuna isa to ka je ka fara zama wata tsiyar tukunna. Tsince kuɗin ya yi, ransa ya yi masa wani irin suya tamkar ya fashe da kuka haka yake ji. Yana gama tattara kuɗin ya ɗauki jakarsa ya fice. Hanya ya kama wanda sai da ya yi nisa. Hanya ya kama wanda sai da ya yi nisa sannan ya juyo ya kuma ya dawowa. Ya so ya yi zuciya ya tafi amma kuma ba zai iya juyawa ya koma ɗin ba. Yana dawowa sai gani kuma yana iso ƙofar gidan wani irin mamaki ne ya ziyarce shi. Ni a lokaci ɗaya na wani hangama baki ina zara ido na ce, Yaya Jafaru? Fuska ba yabo ba fallasa ya kallace ni ya ce, Finafa kin dawo? Me ya dawo da kai kuma? Ba ka ce sai kun yi jarabawa ba? Me ya dawo da kai kuma? Ba ka ce sai kun yi jarabawa? Ga dai biki zuwa amma babu zancen ɗaurawa. Ga dai Finafa yana gani amma kuma bai isa ya yi mata zancen waya ba.
Tunda mama ta hana. Sannan uwa uba ga maganganun da mama ta yi masa har na ƙarshe sun yi matuƙar ƙona masa zuciya, wato ga mari ga tsinka jaka. Tun wannan ya sa ya ɗan ƙirƙiro wani murmushin dole ya ɗora a kan fuskar ya ce, "Wani ɗan abu ne ya kawo ni, kuma ma na kammala, yanzu zan juya in koma. To amma ko gaisawa ba za ka yi ba Yaya Jafaru?" Girgiza kansa ya ce, "A'a, ni na wuce, sai an jima." Tsaye nake yayin da fuskarta ta cika da maɗaukakin mamaki. Ina kallonsa har ya ɓace wa ganina. Ajiyar zuciya na sauke tare da girgiza kaina kawai. Na juya na shige gida ina faɗa Amma cewa yanzu na ga Yaya Jafaru ashe ya zo. Har ya juya ya koma kuma. Ita ma da mamaki a fuskarta ta kalle ni ta ce, "Jafaru?" "Ƙwarai kuwa Ammi, wallahi na gan shi yanzu, amma kuma har ya koma." Ɗan jim na yi kaɗan tana nazari, sai daga baya kuma ta jinjina kai ta ce, "To wataƙila akwai abin da ya dawo da shi, amma zan shiga gidan na ji." Da ta je gidan ta tambayi mama, ce mata ta yi wasu takardun makarantarsa ne ya manta, wanda dole ana da buƙatar su, shi ne ya zo ya ɗauka ya koma. Gefen su Hassana kuwa, tun bayan da su Amman suka zo suka gansu da wata 3 aka kawo kayan gaisuwa kamar za a buɗe wani supermarket. Momi wata ta ji kamar ta yi hauka a kan tsananin farin cikin da take ciki. Babu abin da take in ba alfahari ba, tana ɗaga shoulder, musamman da ta ga an ɗora kuɗi sama har 5 miliyan wai kuɗin gaisuwa kawai. Hakan ya sa ta ƙara jaddada wa su Hassana cewa gwanda ma ta ba da kai bori ya hau, domin kuwa wallahi tallahi aure tsakaninsu da 'ya'yan Alhaji Mansur Anka babu bashi, sai in mutuwa ta shiga tsakani. Hassana ta san Momi ta san me take iya yi, hakan ya sa dole ta shafa wa kanta ruwa. Duk da cewa Anty Aisha sauran 'yan uwansu lallashi duk a banza, domin kuwa ba don ta haƙura ba. Yau ma a makaranta tun da suka fito morning lecture take ta sabon saurayi Salman a school cafeteria. Suna zaune Husaina ta iso wurin, a hankali ta yi musu sallama. Sannan ta tsaya akan Hassana ta ce, "What are you doing? It's not right, Hassana." Miƙewa ta yi cikin azama ta janyo hannunta da ƙarfi suka bar wurin. Cikin wani irin ɓacin rai ta ce, "Husi, me haka? A gaban Salman ɗin za ki fara yi min maganganun haukar nan naki?" Girgiza kai ta yi ita ma ranta ɓace, tana mai nuna ta da yatsa ta ce, "Ke ce kike son abin da bai kamata ba, Hassana. A kan me za ki zo da maganar wani a kanki amma kuma ki fara soyayya da wani? Ina jiye maki abin da ke ba kya hangowa, Hassana." "To ina ruwanki? Na ce muyi abin da ya shafe ki da abin da nake yi. Salman shi nake so kuma shi zan aura. Wallahi tallahi idan babu wani Ammar ɗin da zan aura." Hannu Husaina ta kama hankalinta a tashe ta girgiza kanta ta ce, "Please listen to me, Husi. Kada ki bari hakan ya girmama Momi, ba za ta amince ba." "Dole sai ta amince ko kuma ita ce za ta zauna mana a gidan aurena." Girgiza kanta Husaina ta yi still ta ce, "Husi, ina jiye miki kada." Hanya ta nuna mata cike da hargagi tana wani girgiza kanta alamar ba ta son maganar. "Kin ga malama, ki wuce ki je wurin ki yi abin da ya shafe ki. Husi, gaba ɗaya yinin yau only morning lecture kike yi attending. Tunda aka tsaida maganar ki da Ammar ko sau ɗaya baki taɓa bashi lokacin ki ba. Hakan zai zo ya zauna ƙarshe ya kakkaɓe rigarsa ya tashi ba tare da kin kula sa ba. Sannan yanzu gaba ɗaya karatun ki ya fara samun matsala. Duk ta dalilin Salman. Ina shawartar ki da kuma gargaɗin ki kada ki bari Momi ta gano duk wannan abubuwan da kike a bayan idonta. Daga haka ta juya ta koma class. Mamaki take ta rasa ma me ke damun Hassana. Duk abubuwan nan da take tsawon lokaci Hassana bata taɓa yi mata magana a kai ba sai yau. Kuma da a ce ita ce take da wannan yanzu da ta daɗe da kai wa Momi labari. Tunda ta haɗu da Salman shi kenan komai nata ya koma baya. Ba ta ji ba ta gani idan ba Salman ba. Ita kuwa tana ajiye mata masifar da za ta janyo wa kanta domin ta san Momi ba ƙyale ta za ta yi ba. Tunda Hajiya ta yi wa Anty Ziza gargaɗi a kaina, tun daga lokacin na samu sassauci. Ba ruwanta da ni, ba ruwanta da ni irin haka muddin dai ba wani aikin take so ba, kuma shi ma ba irin takurawan nan ba kamar na da. Sai da ta cika wata 3 da haihuwa a gidan cif sannan ta shirya ta koma gidanta. Hakan ya ƙara bani wata damar samun kwanciyar hankalin wanda bani da wata matsala a yanzu. Shi ma mijinta dai tun bayan suna da na gan shi sau ɗaya ban sake ganinsa ba har yau.
A duk lokacin da ta zo gidan ta ganni a zaune bana aikin komai, hakan ba ƙaramin baƙin ciki yake bata ba. Da wannan ta yi nasarar shawo kan Hajiya akan dole ya kamata a ce na koyi girki ko don yau da gobe. Ta hakan ta yi amfani da ƙarfin ikonta ta sa Oga Sule ya ɗauke ni ya kai ni Ziza Eatery and More, inda na duƙufa koyon girke-girke ba kama hannun yaro. Babban wurin cin abinci ne da ke titin bypass mai sassa daban-daban da ake gabatar da abubuwa a ciki, wanda aka ƙawata shi da kayan girke-girke na zamani wanda babu abin da babu. Manyan hotuna da ke ƙaƙƙafe a babban recipe ɗin, sai hoton wani babba wanda ban san menene shi ba, sannan hoton mijinta yana sanye da kaki. Ma'aikata da ke wurin kuwa ganin Oga Sule ke kawo ni ko da yaushe ya sa suka saki jiki da ni sosai. Muna harkar mutunci da su yayin da na ƙara kwantar da kai ina ƙara samun ilimi. A wurin wata Anty Subai'a ce na tambayi cewa wace ce Aziza, domin ganin irin yadda take hulɗa da mutane daban-daban a wurin yana matuƙar bani mamaki. Cike da alfahari ta fara mini bayaninta da cewa ita ɗin ta yi karatu a ƙasar France, inda ta karanci zane da Le Cordon Bleu University. A nan ta yi digiri ɗinta a fannin girke-girke. Ta koyi abincin ƙasashe daban-daban tare da samun gogewa da manya-manyan chefs na duniya. Ziza ta kasance mace ce mai baiwa ta musamman wadda Allah ya horewa hikima da fasaha a harkar girke-girke. Bayan ta dawo ƙasar Najeriya da taimakon Daɗin Ashraf, shahararren ɗan kasuwa wanda ya kasance zaman mahaifinta, domin tun tana 'yar ƙarama ya ɗauko ta ya dawo da ita hannun shi a nan Fatakwal. Inda a nan ne bayan ta dawo ta samu damar cike mafarkinta na buɗe babban gidan girke-girke na Aziza Eatery. A hankali ta fara suna har ta zama cikin manya-manyan da ake ji da su a duniyar girke-girke a Najeriya. Sannan daga baya a hankali tana ƙara girma har ta fara samun gayyata daga ƙasashen waje, Dubai, Turkey, France da kuma Saudi Arabia, inda take yawan halarta domin gabatar da gasanni da kuma shirye-shirye na fannin girki. Ta samu awards na Africa Female Chefs wanda ake gudanarwa a ƙasar Ghana. Sannan ta samu award na Best Traditional Cuisine Inventor a Dubai Food Expo. Sannan kuma award na Taste of Excellence a Paris International Food Festival. A Kaduna suka haɗu da Imran, bayan sun yi aure aka kawo ta Gusau, inda Imran ya cika mata alƙawarinta na buɗe mata reshenta na Ziza Eatery a nan, bayan wancan da take gudanarwa a Fatakwal. Har laƙani gare ta a kan ƙwazonta, wanda ake kiranta da shi wato Queen Ziza the Flavour Master, wanda sunan ya samo asali ne ta dalilin yadda ta iya haɗa aroma yake ko texture da kuma presentation na abinci gwanin burgewa a ko da yaushe. Suna yawan yabon halayenta na kirki da kuma son mutane da take da shi, amma kuma shi sam-sam ban gani ba, domin ko sau ɗaya bata taɓa nuna min kirkinta ba sai baƙin hali da mummunar fuska wacce a duk lokacin da na kalle ta to bana hango komai sai tsantsan tsanarta wanda har yau na rasa dalili. Hakan na ci gaba, kullum idan gari ya waye Oga Sule ko Lawan har ƙofar gidanmu suke zuwa su ɗauke ni su kai ni. Idan ƙarfe 3 ta buga na rana su dawo da ni har na tsawon wata 3, wanda ban sani ba ko ita gani take kamar mugunta ce ta mini bayan bata san cewa wannan abun da ta yi mini ba ta yi matuƙar taimaka min, kuma har abada ba zan daina gode mata ba domin ta ƙara inganta min rayuwata. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar da mu, yau da daɗi gobe akasinta, inda yanzu na doshi tsawon shekara ta biyu ina aiki a gidan Hajiyar. A gefe ɗaya kuma ina nan ina zuwa Islamiyya. Alhamdulillah na samu na kammala saukar Alƙur'ani kuma ina ci gaba da littattafaina. Ina nan ina ta ƙarin samun gogewa a rayuwa ta gefen ƙawaye su Hafsat da kuma Munira. Gefe Yaya Jafaru kuma yana nan sannu a hankali ya kammala aji ɗaya ya shiga aji na biyu. A kullum kwanan duniya sai na kira wayar mama sau ɗaya ya ce
Ya ce a kira ni yana so mu gaisa. Baya dawowa sai ƙarshen semester idan ya kammala exam ko kuma idan wani uzuri ya taso. Wani abin da yake ɗaure min kai kuma ya tsaya a raina shine, yanzu kwata-kwata ya daina matse mini kamar yadda yake yi a da. Kuma tun ranar da na kira shi da wayar nan bai taɓa kirana da ita ba. Idan na kira shi baya ɗagawa, sai dai ya kira ta wayar Mama muyi magana, wanda a yanzu na daina kiransa ma da ita. Kuma ko ya zo bai taɓa cewa yana so ya ga wayar ba, sai dai maganarsa guda ce kullum, na kula da kaina kamar yadda yake kulawa da kansa. Gefen Yaya Ashiru shi ma yana Kano abinsa, amma dai shi baya saba cikakken wata ɗaya bai zo ba, sai dai kuma baya wuce kwana ɗaya ko biyu yake juyawa ya koma. Shi yasa na ƙara samun kusanci da kuma shaƙuwa da shi sosai. Dokar Ammi tana nan wacce ta tsaya min akan waya. Bana fita ko ina da wayar nan, amfaninta a gare ni kawai idan ina gida, wanda shi ma daga zarar Yaya Ashiru ya kira ni sau ɗaya da magariba baya ƙara kirana sai kuma wata gobe. Amma kuma muna ɗaukar lokaci akan wayar muna magana, wacce duk yawanci hirarrakun duniya ne. Gefen Daddy kuwa babu wani labari tsakaninmu da shi. Ba mu da nasu, haka zalika su ma ba su da namu labarin. Komi tamkar a mafarki yake zuwar mana. Alhamdulillah, Ubangiji duk yanda ya so ya ga bawansa a nan zai bar shi. Duk abin da ya rubuta maka sai ya nufe ka za ka samu. Tabbas babu wanda ya isa ya hana hakan faruwa. Ga shi dai muna raye kuma cikin rayuwa mai daɗi ba tare da su ba. Idan ka dogara ga Allah, haƙiƙa ya isar maka ga dukkan komai. Uncle Ismail sau biyu ya taɓa zuwa gidanmu, ganin gidan yana nan tsaf hakan ya sa ya ɗauko ƙafarsa, kuma ni duk zuwa ya ɗauke ƙafarsa. Kuma ni duk zuwa biyun nan da ya yi bai taɓa haɗuwa da shi ba. Sai dai daga baya Ammi ta bani labari. Rayuwa ta yi mana komi alhamdulillah, mun ci mai kyau mu sha mai kyau, sannan mu gabatar da sauran buƙatun rayuwa duk a cikin inuwar Labiba da kuma ahalinta, wanda babu komai tsakaninmu da su sai fatan alkhairi. Misalin ƙarfe 5 na yamma ranar Talata, Ashiru yana zaune a bakin ƙofar ɗakin Ayya suna magana kwatsam sai ga Yaya Nura.
Misalin ƙarfe 5 na yamma ranar Talata, Ashiru na zaune a bakin ƙofar ɗakin Ayya suna magana kwatsam sai ga Yaya Nura ya shigo. Wata irin zabura Ashirun ya yi ya miƙe tsaye, yana wani rarraba ido alamun rashin gaskiya. Kallon shi Yaya Nura ya yi calmly yana girgiza kai ya ce, "A'a, zauna abinka, ni idon ganina ma bari wata razana." Wuri ya samu ya zauna yayin da har yanzu Ashirun yake a tsaye. Kallon Ayya ya yi suka gaisa, sannan ya tambaye ta Umma ta ce ta fita unguwa. Ɗaya daga cikin ƙannensu wata ta zo ta ɗauki jakar Yaya Nura ta shigar masa da ita ɗakin Umma. Daga nan shi kuma ya miƙe ya ce idan sun yi sallar isha yana so su zauna, yana da maganar da yake so su tattauna a kai. Tun da Ashiru ya ga shigowar Yaya Nura bai sake samun natsuwa ba, musamman idan Umma ta dawo ya faɗa mata cewa sai da ya ce masa kar ya zo amma ya ƙetare maganarsa ya yi tahowarsa. Sannan yanzu bai san wane kalar hukunci Yaya Nura zai yanke masa ba, domin abin da har ya ɗauko shi a wannan lokacin daga Kano ya kawo shi Gusau, to tabbas abin nan ba ƙaramin abu ba ne. Da wannan tunane-tunanen ne ya samu jiki a sanyaye ya gabatar da sallar magriba da isha, sannan ya tattaro ya dawo gida. Bai ƙara shiga tashin hankali ba sai da ya ga Yaya Kamal da kuma antin ɗinsa guda biyu, Nasma da kuma Nusaiba.
A bakin ƙofar ɗakin Ummar ya tsaya ya coge domin ya kasa ƙarasowa ciki. Wani irin kallo Umma ta jefa mashi sannan ta ce, "Ai sai ka ƙaraso ciki, kai ake jira, mutumin banza kawai." A hankali ya saɗaɗo ya zauna a gefen Nusaiba tare da faɗin, "Ina wuninku?" Babu wanda ya amsa daga cikinsu tsawon lokaci, sannan daga ƙarshe Yaya Nura ya sauke wata ajiyar zuciya ya ce, "To alhamdulillah, ni dai makasudin tara ku a nan shine, Ashiru dai ƙanina ne kamar yadda yake a gare ku kuma. Ba ni da wani buri a raina face in ga na gina shi kamar yadda ni ma na ginu. Shi ya sa na tsaya na ɓata lokacina da kuma kuɗina wurin ganin ya samu ilimi ya kuma samu hanyar dogaro da kansa. Mutumin kirki ne, domin gaskiya idan na ce ga kurakuransa Da ya taɓa yi wurin saɓa min, to na shiga haƙƙinsa. Yana nan yana ta karatunsa lafiya lau, ba wata matsala. Kasuwancinsa ma haka. Komai na tafiya yadda ya kamata kuma akan samu alheri, babu laifi. To amma yanzu matsala ɗaya ce wacce ku kanku na san kun san da ita kawai. Kawai dai kun yi shiru ne, kun zuba masa ido ne, ba kamar ke Umma da Ayya. Tun da yarinyar nan ta dawo rayuwarsa, shi kenan ya rasa sukuni a rayuwa. Bai da wani aiki sai nata, bai da wata magana sai tata. Yanzu wata sai ya zo Gusau sau biyu ko sau uku, kullum cikin zare yake a kan ƙarfe. Maman Nabila har da magana ta yi masa kwanaki akan ya sarara wa hanya, amma bai saurare ta ba. Sannan ni kaina tsawon wannan karon sai da na faɗa masa cewa kada ya zo, amma haka ya shura magana ta ya ɗauko kafa ya dawo. Sai da jin haushi ya Kamal ya maka masa wata uwar harara ya ce to tun da har ya nuna ba a isa da shi ba, ai shi kenan sai ya je ya yi abin da ya ga ya fiye masa.
Su masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kari na gaba. Sai an jima.